Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa jiragen saman Najeriya sun yi lugudan wuta a sansanonin 'yan fashin daji a jihar Zamfara. Haka kuma 'yan Najeriya sun mai da martani ga gwamnatin Buhari cewa basu gani a ƙasa ba, yayin da fadar shugaban ƙasa ke cewa ta yi muhimman ayyukan da suka gagara. Haka kuma masu yadda jarirai sun shiga hannu a Benue. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa an sanya dokar hana fita a Gini bayan hamɓarar da Alpha Conde. A ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa PSG na sa ran cewa Mbappe zai tsawaita kwantiragin sa tare da ƙungiyar. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi kirarin cewa jiragen yaƙin rundunar sojin sama sun yi lugudan wuta kan fitattun sansanonin 'yan fashin daji a jihar da ma kewaye. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ta ba da sanarwar rufe abin da ta kira haramtattun tashoshin mota da wasu kasuwanni nan take a faɗin jihar. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Zamfara Ibrahim Dosara ya fitar ta ce sansanonin da aka tarwatsa a raharan sojin saman Najeriya sun haɗa da wani kasuwar gumin ɗan fashin daji da ake kira da ɗan ƙarami a ƙaramar hukumar Shinkafi. A cewar sanarwar, a baya ɗan fashin dajin ya fitar da wani bidiyo yana murna bayan artabin da suka yi da soji. Mahukuntan jihar Zamfara sun kuma ce sojojin ƙasa sun yi wa wasu 'yan fashin daji da suka yi ƙoƙarin tserewa bayan lugudan wutar kwanton ɓauna. Wasu 'yan Najeriya sun ce basu gani a ƙasa ba bayan fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaba Buhari ya bullo da manufofi, dokoki da gudanar da muhimman ayyuka da kuma kammala wasu tun lokacin da ya ɗare kan karagar mulki a shekara ta 2015. A cikin wata sanarwa, mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yada labarai Femi Adesina ya bayyana cewa shugaba Buhari ya samu nasarorin da suka hada da sanya hannu kan wasu ƙudurori 15 zuwa dokoki da kammala manyan ayyuka 17 a faɗin ƙasar nan da dai sauransu. Femi Adesina ya lissafa dokar masana'antar man fetur a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan shugaban wacce shugaba Buhari ya rattaba hannu a shekarar 2021 bayan shafe kusan shekaru 20 ana kai komo a kai. Kazalika Adesina ya bayyana cewa gwamnatin Buhari ta kaddamar da shirin tallafa al'umma na zamani na farko a tarihin Najeriya, yana mai jaddada cewa a yau shirin tallafi na social investment shine mafi girman shirin tallafa jama'a a nahiyar Afirka kuma ɗaya daga cikin mafi girma a duniya. Sai kuma tsarin mai da kasafin kuɗin gwamnatin tarayya zuwa tsari na farawa daga watan Janairu zuwa Disamba bayan sama da shekaru 10 da aka daina bin tsarin. To sai dai tashar muryar Amurka ta zanta da wasu 'yan Najeriya inda suka bayyana cewa ba su gani a ƙasa ba duk da shelar kawo ci gaba da gwamnati ke yi. Haruna Sale, mazaunin Sabon Wuse a jihar Neja, ya ce 'yan Najeriya na ƙara shiga halin matsi ne ba a ƙaƙƙautawa daga gwamnatin. Haka kuma shi ma ABT Tola ya ambato matsalolin tsaro da ke ci gaba da damun al'umma, yana mai kira ga gwamnati da ta sake zage damtse wajen yaƙi da 'yan tada ƙayar baya saboda tsaron rayuka da dukiyoyi ne ke kan gaba a zukatan al'umma arewa a halin yanzu. Gwamnatin tarayya ta ce ta damu a juyin mulkin da ya faru a ƙasar Gini a ranar Lahadi. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce gwamnatin Najeriya ta yi alwadai da juyin mulkin tare da bayyana cewa matakin ya saba tsarin dimokuraɗiyya na ƙungiyar ECOWAS. Sanarwar ta kira ga sojojin da suka yi juyin mulkin su gaggauta mutunta kundin tsarin mulki tare da tabbatar da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Wasu mutane da ke safarar jarirai sun shiga hannun hukuma a jihar Benue. Hukumar hana fataucin mutane ta ƙasa wato NAPTIP reshen jihar Benue ce ta sanar da cafke masu sayar da jariran su biyu, wadda ta ce za a gurfanar a gaban kotu da zarar kotuna sun dawo daga hutu. Kwamandar NAPTIP shiyar a jihar Gloria Bai ta sanar da hakan ne a halartar da manema labarai kan nasarorin da hukumar ta samu a ƙarƙashin kulawarta. Ta ƙara da cewa a cikin 'yan kwanakin nan sau bakwai hukumar na samun ƙararraki kan fataucin da ya shafi ƙananan yara 13 wanda aka yi nasarar ceto uku daga cikinsu.
Akalla mutane biyar ne 'yan uwan juna suka mutu akan hanyar ta zuwa Sokoto daga jihar Lagos bayan ɗaukar gawar ɗan uwansu wanda ya rasu sakamakon kamuwa da cutar kwalara. Waɗanda suka mutu masu aikin ƙarfi ne da ke zuwa jihar Lagos yin aikin tono lokaci zuwa lokaci. An gano cewa mutanen da abin ya ritsa da su suna zaune ne a Ijota, yankin da cutar ta kwalara ta fi kamari a jihar ta Lagos. Arɗan garin Sanyinna Alhaji Shehu Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce waɗanda suka rasu sun baro Lagos ne zuwa Sokoto. Ya ƙara da cewa an yi musu sutura tare da binne su kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. To kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, sabuwar gwamnatin soja a Gini ta kakaba dokar hana fita har sai yadda hali ya yi. A ranar Lahadi ne sojojin suka ƙwace mulki suka kuma kama shugaba Alpha Conde. A sanarwar da suka fitar sun ce shugaban na cikin ƙoshin lafiya kuma sun rusa gwamnati tare da naɗa sojoji a matsayin gwamnoni. Bugu da ƙari sun kira ministoci wani taron gaggawa a ranar Litinin, inda suka ce duk ministan da bai halarci taron ba sunansa ɗan tawaye. A cewar Muhammad Doumbouya, sun yi juyin mulki ne don kawo ƙarshen cin hanci a Gini. A ranar 7 ga watan Nuwamba Alpha Conde ya zama shugaban Gini na farko da aka zaɓa bisa tsarin dimokuraɗiyya. Conde ya taɓa kuɓuta daga wani hari da aka kai gidansa da ke Conakry, babban birnin ƙasa, a ranar 19 ga watan Yuli shekarar 2011. An sake zaɓensa a ranar 11 ga watan Oktoba shekarar 2015, zaɓen da ya kasance mai cike da tarzoma da kuma zargin maguɗi. To sai kuma a ɓangaren labarin na wasanni, inda ƙungiyar Paris Saint-Germain da na fatan Kylian Mbappe zai sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya duk da tunaninsa na barin ƙungiyar zuwa Real Madrid a baɗi idan kwantiraginsa ta ƙare. Mbappe, wanda ya ki amincewa da ya sanya hannu don tsawaita zamansa a PSG, na son canza sheka zuwa Real Madrid. A gefe guda kuma daraktan wasannin Ajax Mark Overmars ya ce mai tsaron gidan Kamaru Andre Onana da Arsenal ke nema zai iya barin ƙungiyar idan kwantiraginsa ta ƙare a baɗi. Kazalika rahotanni a Italiya na cewa ita ma mai riƙe da kofin Serie A wato Inter Milan za ta iya neman Onana don maye gurbin Samir Handanovic mai shekaru 37. Akwai yiwuwar Eddie Nketiah ya bar Arsenal zuwa wata ƙungiyar kyauta a watan Janairu bayan da ƙungiyar ta kasa sayar da shi a kakar bana. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin wakilan Mohamed Salah da Liverpool kan kulla sabuwar yarjejeniya. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter da Instagram da kuma YouTube channel ɗinmu, dukkan su a cikin TV. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran na yau, ni da na karanto Nasiba Adam Idris nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.